الرحمن الرحيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan yammaci na talata 22 ga watan Ramadan, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 4 ga watan 5 na miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin fasahar sadarwa na Facebook, shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko waɗanda za su iya sauraron wannan jilsa a shafi na WhatsApp ko Telegram, ko kuma waɗanda suke kama mu akan YouTube Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko waɗanda suke nashara wannan karatuttuka ta kafafen yada labarai kamar shafi wato rediyo kenan. Allah ya saka kowa da alheri. To yan uwa, muna cikin wannan babbar mu'jiza dai kamar yadda muka faɗa, wannan alƙur'ani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi a cikin irin waɗannan kwanaki masu albarka. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Shi alƙur'ani shine yake bayyana manzon Allah. Karanta ma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, alƙur'ani ake shiga a ga yanda rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance. Wannan sura, suratul Turi, ayoyin da muke ciki suna gaya mana gwagwarmayar da manzon Allah yi. Kuma wannan wato darussa musamman na yau a cikin wannan sura, wanda da yake raye yana da kyau ya tsaya ya nutsu ya ji irin gwagwarmayar manzon Allah, musamman matashi, kuma musamman matashi wanda yake da karsashin ya zama mai da'awa a hanyar Allah da manzon Allah. Kamar yadda muke faɗa kowane lokaci, idan a ce akwai mutumin da kyakkyawan halinsa da ɗabi'arsa za ta sa ba zai samu saɓani da kowa ba, to sayyidina Rasulullahi shine wanda yake da ɗabi'ar da Allah ya yabe ta. Amma yana bayyana da kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, abubuwa duk suka canza. Gaskata shin da ake yi sai zamana ana sarifantar da shi. To wannan lallai babban abin koyi ne ga duk wani mai da'awa, da duk wani musulmi ma, da duk wani mai imani. Shine na kalli abin cewar irin abin da manzo Allah ya ci karo da shi na mushaqqatu, wahalhalu da adawa ta makiya Allah da cutarwa, duk wannan ya bayyana ne bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40. Saboda haka waɗannan ayoyi na cikin suratul Tur ɗin nan, tun daga aya ta 29, Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da su kafirai Suke jifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kalma ta cewar ya samu taɓin hankali ko kalma ta cewa sahiru ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ci gaba da tunatarwa ya Rasulullah, fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai baka zama mai bokanci ba, baka zama mai taɓin hankali ba ya Rasulullahi. Duk Allah ya kore wa manzon Allah wannan. Sannan a aya ta gaba, aya ta 30, abin da suke cewa manzon Allah, am yaquluna sha'irun, ko suna cewa waƙe yake yi sallallahu alaihi wasallam. To da suka faɗa haka cewa to yanzu abin da za a yi, bari mu jira in mutuwa ta zo ta tafi da shi, shikenan kowa ma ya huta. Kamar yadda karatu ke gabata, kada mai jin alkur'ani ko mai tafsirin alkur'ani ya dinga ɗaukan wannan al'amura cewa da aka yi su. Eh, an baka labarin da, amma har yanzu waɗannan halayyar suna cikin al'umma. Bari dai kawai bambanci, su waɗannan suna yin magana ne a matsayinsu na kafirai kawai, amma a cikin musulmai akwai waɗanda suke da irin wannan mugwayen hali da munkiranci da inkari, wanda wannan halin ba na musulunci ba ne. In kaga musulmi ya shiga cikin irin wannan, ya ɗauko shi ne kiɗan ka na jiyo, amma ba halin musulunci ba ne. Cewar idan an ga wani ya fito da alhairi da baiwa daga Allah, sai a koma daga baya a te masa mugun fata, ina abin zashi, ai ba abin mugun baki. Wannan kafirai sun yi irin wannan ga janibi na sayyidina Rasulullahi, kuma bata kai musu ba. To kaga ashe kenan alqur'ani kada kullum mu dinga karantawa cewa da aka kafirai aka kaza. Gaskiya gaskiya ne an yi kafirai, amma yanzu munkirai su ne kofin kafirai. In wancan da kafirci ya wani da inkari zai yi, abin da suke gaya manzo Allah kawai, wai ai yanzu har ma lissafa shekarun mahaifin manzon Allah suke, tunda yana ɗan shekara 18 zai rasu, to ai dai a lokacin annabi shi ya kai 40 alal aƙalli. Amma dai sun ce suna jiran mutuwa ta same shi kamar yadda mutuwa ta samu sha'irai kafin zuwa manzo Allah. Allah sai mai wa manzo Allah raddi da kansa, ma'ana ya tahammulin ba annabi sai ya mai da raddi ba, shi Allah shi ke mayar da raddi. A aya ta 31 Allah ya ce da manzo Allah, qul tarabbasu, mun yadda kuna jiran uban duniya, to ku saurara din, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, ni ma zan ja daga, mun kulla zare da ku, ku ja daga in ja daga, kuna jiran wai ku ga ƙarshe na, to ni ma na ja daga kuma ni zan ga ƙarshen ku, kuma ya ga ƙarshen nasu. To haka gaskiya take. Shi alƙur'anin nan ɗanye muke jinsa kullum, wallahi kullum in kana karanta shi ya nema madadi ne, kana jin yaran da zamanin nan ake yi, ba wai tsohon zamani, a'a, ƙur'anin na zamani ne, mu'jiza ce ta sayyidina Rasulullahi. Shi yasa duk mai imani idan yana da tafakkuri, yana da tadabburi a cikin alƙur'ani, duk maganar da aka yi ji zai kawai da wannan zamanin ake, ko ka jima kawai da kai ake. Manzo Allah ya ce ku saurara, kowa ya jira, ai ku da an ga ƙarshen nasu. Saboda haka kullum yana da kyau ƙur'ani ba wai sauri ya kamata ne ba, a'a, mu ji wannan ayar tana dukan ruhinmu, tana taɓa imaninmu, yana ƙaruwa. Domin ni abin da na fahimci waɗannan ayoyi da za mu shiga a yau, Allah ne ta tambayar su don ka san gwagwarmayar da manzon Allah ya sha, ka gane annabi mai ƙaunarka ne, annabi masoyinka ne. Waɗannan abubuwan na ƙalubale har yanzu inda za ka rayu suna nan, sunna ce ta Allah. Haka sunnar Allah take, walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi ta'wilan. Sai dai inda gangan kake, sai dai inda wasa kake, amma mutuƙa da gaske ne ka ɗauko lamarin, to sai ka gamu da gwargwadon naka rabon, kuma babu makawa. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sai dai irin wannan abin da ya afku a yanzu da wata riga yake canzawa ba ta kafirci ba. Abin da ake kira ga mai da'awa sai ya yi haƙuri. Idan ya ci gaba da haƙuri, to.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dafa masa, Allah ya dafa mana. Shine abin da Allah ya ce da manzo Allah, ka gaya musu saurara, ni ma na nan daga cikin masu saurarawa, min almutarabbisina. Kuma an yi haka, an ga halakar tasu, aka yi musu azaba da takobi a ranar Badar, suka hallaka. Ala ayyi halin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya da shi Sheikh Malam Yunusa ya ja aya ta 32, shin waɗannan kafiran am ta'muruhum ahlamuhum, wai wannan abin da suke na adawa ga manzan Allah, kiyayyen nan da suke wa manzan Allah, ko hankalinsu ne ya ba su umarni ne, ko hankalinsu ne ya ba su su yi wa manzan Allah haka? Shine am ta'muruhum ahlamuhum bi hadha. Wannan abu akwai abin mamaki gare su. Shi Allah in ka ja faɗa abu kamar da siga mamaki dan yana hakaitarwa halitta ne, amma ai babu wani abin mamaki a gurin Allah. Amma ana yin siyakin abin ne saboda mutane ake gaya wa nasu. Shine Allah yake tambaya, ko dai hankalinsu ne yake riya musu abin da suke wa manzan Allah? Al'aqalu la ya'muru bi haza. Amma cikakken hankali ka ai ba zai yi umarni da irin abin da ake manzan Allah ba. Mutumin da ya taso a cikin ku yau shekara 40 da kanku kun kira shi Muhammadul Amin as-Sadiqu, amma yau daga baya kun zo kuna sarrafantar da lamarinsa. Cikakken hankali ba zai haka ba. Shine hazihi tasarrufatul garbiyya, wato irin wannan abin da kafirai suke manzo Allah baƙin lamari, allati yatasarrafu bihal kuffar, wanda kafirai suke jujjuya irin wannan, laysat min al-aqli fi shay'in. Kai, wannan abin wallahi ba hankali ba ne, sai dai hauka da jahilci. Haka suke wa manzo Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amhum, bari dai su waɗannan mutanen da suke manzo Allah qaumun tagun, mutane ne kawai masu ɗagawa, wato sun yi ɗagawa ne, wannan ɗagawa tasu ita ta jawo su zuwa tsaurin kai. Amma in ba haka ba, sun san gaskiyar manzan Allah, sun san amanar manzan Allah. To tun da ku aka yi wa ma'aikin Allah irin wannan, to kai masoyin annabi don kaga amma ɗan ɗis, ai hanya ka kawo mu yawwa, shine kawai karatun. Tunda ai Allah dama a annabi cayi ma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Ai uswatun hasanatun din yanzu tarihin manzan Allah waɗannan ayoyi za su dinga gaya mana. Shine abin da wannan aya take nufi. Su dai sun yi tsaurin kai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sake jefa wata tambaya, ya ce
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Am yaquluna, bari dai sun faɗa kuma suna faɗa, taqawwalahu, wai manzo Allah ne ma yake kirkir Qur'anin nan. Ai kawai mitin suka yi a gefe suka ce sam sam ba Allah ne ya turo shi ba, shi ya kuye ya kirkiri kayansa ya kawo. Shine am yaquluna, bari dai suna cewa taqawwala, ai annabi ya kirkiri abun ne, ba su gaskata alqur'ani cewa daga Allah yake ba. Bari dai wai suna zaton cewa anna Muhammadan iktalaqahu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya kirkiri wannan qur'ani min indi nafsihi, daga karan kansa, wai shi ya ɓoye yayi. To akwai ayoyi wanda suke zuwa da irin wannan. Da manzon Allah ne ka alqur'ani, ai da ba zai faɗe su ba. Akwai irin su walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqadana minhu latin. Irin waɗannan ayoyi ai kamar rarabka suke, kamar jan kunne suke a janibin manzon Allah. To in shi ya kuma zai ja kansa kunne da kansa. Ko irin su abasa wata wallah an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka. Alqur'ani yayi rarabka ga janibin manzon Allah, saboda Abdullahi dan Ibn Ummu Maktum ya zo yana cewa shiryar da ni ya Rasulullahi, fa'idantar da ni, ga wasu manyan kafirai kuma sun zo a lokacin annabi yana raja'in waɗannan kafiran in suka musulunta an ci riba da su domin suna da mabiya, ba wai kin makawan ba. To amma alqur'ani ya kwankwashi lamarin sayyidul wujud tsakaninsa da Allah. To ashe da annabi ne yayi alqur'anin, ai ba zai kwankwashi kansa da kansa ba, amma Allah ne ya faɗa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa da kansa. Sannan irin ayoyi kamar walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Irin waɗannan ayoyin su ma suna da tabbatar da cewa ba annabi ne yayi alqur'ani ba, alqur'ani daga Allah yake. Saboda dukkan su Suna yin magana ne akan wasu abubuwa, ko irin sa'afallahu anka lima azinta lahu. Kaga da ba zai kawo wannan ba, saboda Allah ne ya kawo shi, sa haƙƙin sai isar da saƙon Allah. To mu je da wato taslimul jadali, abin da malamai suke faɗa, abin da malamai suke cewa taslimul jadali, idan ana ja'in ja a ce ai kaza kaza ne, to wai saboda abokin jayayyarka, saboda ka kure shi, sai ka ce to an ma yarda a hakan, to yanzu za mu yarda a hakan, ba hakan ba ne ba. Kuma a ɗauki abin a taslimul jadali, wato sallamawa ta ja'in ja ɗin, a je ma kafirai sun ce manzan Allah ne ya alƙur'ani. To ai mu a yanzu inda za a ce annabin ne ma ya alƙur'ani, ai ribar ta mu ci, ai an daɗa fito da kima annabi. Shi lamarin annabi duk inda ka bi dan ka toye shi daga shi kai. Kaddara annabi ne ya alƙur'ani, ba fa haka kai ba, wannan taslimul jadali nake kawowa. Kaddara yanzu da za a samu kafiran na farko da suke ta so su ce annabi ne ya qur'ani, annabi ne ya kawo qur'ani, da suna nan sai mu ce to kai mun yadda aje kun annabi ne qur'ani, an yadda hakan. To in dai ku annabi ne ya zo da qur'ani, mutumin da ya ka littafin da yau shekara 1400 kuma ya gagari mutane, to ai wannan mutumin ya cancanta a bi shi kwa. Yawa a kaddara ma haka a ce mutum ne zai kuye wannan littafin, amma yanzu shekara 1400 da wani abu, amma har yanzu ƙur'anin ya gagara, littafin ya gagara, kai wannan kwamitin aiko sai a bi shi, ai shi ne ma abun bi. To kaga duk inda ta kwana sha ne, yawa duk inda ta kwana sha ne, sai da wujud Allah ya riga ya daga shi. Ana faɗar wannan ne dan ƙwanƙwasan na farko da na tsakiya da na ƙarshe. Shine abin da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ai kirkira kuma su su yadda daga Allah yake ba. Saboda haka Allah ya ce balla yu'minun, bari dai kawai ba su imani ba ne. Me yasa ba su imani ba? Istikbaran, girman kai. Wane ne ya zo da abun? Wai idan mutum ya sa kiyayya da adawa da gaba da hassada, in dai alhairi ba ta hannunsa ya zo ba, ko ma mai ya kawo ba za a yadda ba. Mahama ta atina suke cewa duk ma abin da ko kawo mana mu ba za mu yadda ba. Suka akan Yahudawa dama Allah faɗi irin wannan tsakanin Ahlul kitabi. Allah ta yi wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi qiblataka la ilaha illallah. Kaji wani usulubi na alqur'ani, waɗanda aka ba su a littafi kafin ka zo ya rasulullahi, wallahi da za ka zo musu da dukkanin aya, wallahi ba za su bi ka ba. Kaji wannan. Akwai aya da take sake nuna wannan akan Ahlul kitabi, walan tarada ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Da Yahudawa da nasara har abada ba za su bi ka ba sai in ajiye naka kai. To kake tsammanin an gama da Yahudawan? Har yanzu akwai mutanen da wai in dai abu ya zo, in dai ba su ba ne, to ba za su yarda da shi ba. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu sallama wa gaskiya a duk inda ta fito. Yawwa, Allah ya ba mu sallama wa gaskiya, mu yarda da ita, mu bi ta a duk inda ta fito. Saboda duk alkur'ani ya gaya mana wannan, sai ga kamar yanzu ne ake saukar da alkur'anin nan wallahi. To wannan sura ta tattauna mana akan lamarin sayyidina Rasulullah da wahalhalun da ya sha. Shi daman ɗabi'arsa alƙur'anin ne, koyi da shi aka ce ayi. Allah ya saka manzo Allah da alhairi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a nan mai tafsiri ce istikbaran, ba za su imani ba kawai saboda girman kai. Hum ya'lamuna anna Muhammadan, su suna sun san cewa shi manzo Allah law qadara, da ya sami iko ala an ya kula misal hadal kalami, da manzo Allah yana da ikon ya faɗi irin wannan kalma, laqadaruhum alaihi, su ma da sun samu dama. Shi mai tafsirin Jalalaini ya faɗi wannan, saboda annabi ne ya samu damar kera Qur'ani, su ma da sun samu, kuma in ma shi ba su iya ba, Allah ba su iya ba, ba su iya ba. Fa innahum urubun, domin su Larabawa ne irin su, ai an musu ƙalubale zo da irin Alqur'ani, ai ba su ba. Wa hum ajazu, shine wa kulluhum ajazu, sun kasa an yi atu misla hadha, su da irin wannan alkitabu, wannan littafi. Saboda haka izan kawai a yanzu abin da za mu fahimta, halayya ce ta maƙiyi, halayya ce ta mahassadi, halayya ce ta wanda da yana tunanin wane ya kamata a ce wane ne yayi, to kuma bai samu ba. Takabburan, girman kai ne fakat kawai, kuma ciwon hasada ya motsa. Dama ita hasada mugun ciwo ce, Allah ya raba mu da ita. Yawa girman kai da hasada Duka yan uwan juna ne. Walakin alimu, sai dai sun riga sun sani cewa annal amra min indillah, al'amarin daga Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To, tasalimul jadali din kenan. Allah ya ce idan sun ce Annabi Muhammadu ne ya zo da Alkur'ani, su ma Larabawa ne, kuma manzan Allah ɗan cikinsu ne, sun ma san danginsa, kuma sun iya larabcin nan. To yanzu mun ba su dama, falyatu bi hadithin, su zo da hadisi, zance kenan, su zo da Alkur'ani nan, kamar irin su fa bi ayi hadisin ba da yu'minun, ko falyatu bi hadisin, wato ana nufin Alkur'ani kenan tunda magana ce. To su zo da magana, zance, abin kirkirowa din, misali irin Alkur'ani, in kanu sadiqina, in dai su masu gaskiya ne cewa manzan Allah ne zo da Alkur'ani. Wa irin wannan tahaddi an yi shi ne akan haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma irin wannan yana nan akan duk wani maƙiyin Allah, maƙiyin gaskiya. Akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kure maƙaryaci. Duk gasarka akwai abin da ba za ka iya ba. Yauwa, duk gasarka akwai abin da za ka buga, za ka buga, Allah ya yi kaza, ka sa adawa da ƙiyayya abun, kuma Allah ya ce to mu zuba mu gani, ka zo da irin kaza in ka isa. Da haka aka kure makaryatan zamanin manzo Allah, kuma haka abin da ya ci gaba. Shine Allah ya ce su zo da irin wannan inda gaske suke. La ya atuna bihi abadan, wallahi ba za su iya zuwa da shi ba har abada. To Allah zai sake jefa musu da wasu tambayar, wato kafiran gwagwarmaya ake jefa waɗannan tambaya ɗaya bayan ɗaya, duk kuma an ƙure su. Allah ya ce:
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Tambaye su har yanzu ya Rasulullahi, ka san Allah baya shiru inda an taɓa manzon Allah. Am khuliqu min ghairi shay'in, ko kawai tsammani suka yi halittar su aka yi kawai amma ba wanda ya su? Sai ayu a ce halittar su kawai aka yi kuma ba wanda ya su, halittar su aka yi. An zununa annahum khuliqu bila khaliqin, suna tsammanin kawai yin su aka yi ba wanda ya su, ai ba za ta yi ba. Annahum maliku anfusihim, cewa su ne masu mulkin kansu. Kai bari dai, lahum khaliqun, suna da mahalicci. Wa zalikal khaliqu, wannan mahalicin da Yesu, khalaqahum, ya halicce su ne liya da uhum, dan ya kira su ila ibadati, zuwa bautarsa, wal imani bi nabihi, kuma dan su imani da annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine am humul khaliquna, ko su ne ma mahalitan, ko su suka kansu da kansu ne? A tambaye su, wai su suka kansu da kansu? In su suka ce su suka kansu da kansu, to su zo mu ranka ya a nan gaba za mu tambaye su kuma waye sama. Eh, Allah ya ce:
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Ko su suka halicci sama da ƙasa? Idan an halicce su ba wanda ya yi su, kuma hakan ba za ta yiwu ba. Haka Allah yake tafiyar da abin da usulubi usulubi. Tun daga na farko an ƙure su, amma sai a dinga jefa musu hujja bayan hujja. To a ce yin su aka yi ba wanda ya yi su, ko su suka yi kansu, an ƙure su tun anan. To daga nan sai an sake jefa musu wata tambaya: am khalaqus samawat, kai ko su suka halicci sama ne ma? Ita dai sama waye gari dai ka zo duniya dai ka waye gari ka ganta kawai. Yawa, ka zo kawai baka da hankali, ka waye gari kai ka dinga ganin sama. To kafin ka zo waye ta? Kafiran da suka ja da manzo Allah yake gaya wannan. Shine am khalaqu anfusahum wala yuqalu, kuma ba za a iya ma fahimta makhluqun bi ghairi khaliqin ba, babu yadda za a ce ga wani abin halitta kuma ba wanda ya shi. Wala ma'dumun, kuma idan sun yadda da ba su, to babu wani wanda yake ma'dumi ne ya kaluku da zai halitta. Shine fala budda lahum min khaliqin, ba makama a gare su, lalle akwai mahalicci. Huwa Allah alwahid, shine Allah makadaici. Hum qabala wujudihim ma'dumuna, su kafin a samar da su ai babu su. Fal ma'dumu la yakhluqu shay'an, wanda ba shi kuwa ai bai sai halicci wani abu. Idan to tunda haka ne, allazi khalaqal ashiya'a min al-adami, wanda ya halicci abubuwa daga babu, Huwa Allahu al-mawjud, shine Allah samamme, qabla kulli shay'in, kafin komai. Ma yamna'uhum min al-iman wa tauhid. To wai waɗannan kafirai da suke da tsaurin kai akan lamarin manzon Allah, me yana su akan tauhidi ne? Am khalaqus samawati, ko su suka yi sama, wal araba, da ƙasa, wato ko su suka halicci sammai da ƙasai? In kanu yataraddaduna fi annahum lam yukhlaqu anfusahum, idan suna kokwanton cewar su ba su suka halicci kawunan nasu ba, to su suka yi sama? Ma indahum shakkun anna hadhihi samaa allati adrakuha laysuhum man khalaqaha. Ko shakka ba sa yi, sun san wannan saman ba su suka yi ta ba. Ko Fir'auna da ya gama shan giyan mulkinsa da ya da'awar rububiyya, wa ana rabbukum al'ala, ya san ba shi ya sama ba. To Allah yake tambayar waɗannan kafirai na zamanin manzo Allah. Wa hadhihi al-ardu kadhalika, to haka wannan ƙasa din, ma khalaqus samawati wal arda, ba su halicci sammai ba ballantana ƙasa, bal la yuqinun, bari dai ba su sakankance sun yi imani ba. Law arafu hadha, da sun fahimci haka kyakkyawa fahimta, la amanu bi nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, da sun yi imani da annabin Allah, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu sake jefa tambaya ake. Yanzu wannan ayoyin da za a shiga na gaba yanzu, magana tsantsar ƙiyayya da hassadar da suka yi wa manzan Allah, Allah zai fito da ita fili, duniya ta ji, masu imani su fahimci rayuwa a ciki. Allah ya ce,
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
Suna adawa da sayyidina Rasulullah, suna ganin bai cancanta ya zamo annabi ba. Yana lauka na khairan masa bukona alaiko, wai da alhairi ne da sauran sahabbai ma ba za su riga su ba. Allah ya ce, ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, wai su suke raba rahmar Ubangiji ne? To a nan Allah tabaraka wataala ya ce, am indahum khaza'inu rabbika, wai ko taskar Allah ta nada annabi ya zama annabi, manzo ya zama manzo, in yana daga cikin walad azami ya zama haka, shugaban annabawa ya zama shugaban annabawa, Rasulullahi kenan. Ko taskar naɗa annabta tana hannunsu ne? Mu ba mu sani ba, Allah ko ya sani ba. Eh, wato zika ce saboda a tafi da hankali mai hankali. Wai ko naɗa annabtar yana hannunsu ne? Am kaza in nubuwati, ko taskar naɗa annabta din mafatihuha, mabuɗarta, bi aidihim, a hannunsu ne? Fa yakusuna man sha'u bin nubuwa, ya zamana sun wato keɓance wanda suka so na daɗin son zuciyarsu, kamar dai ɗan adam yake da bala'in son zuciya, ga abin da yake na gaskiya sai dinga yau kansa son zuciya. To waɗannan kafiran Allah sai yake ƙwanƙwasar su, ko su ne da taskar ba da annabta da za su zo su naɗa wanda suka ga dama? Wa Muhammadu la yuhibbunahu, saboda kawai ba sa son annabi Muhammadu kawai shikenan, saboda wai ba sa so shi fa, dan baka son abin Allah yana so, kai kai ta banza. Yawa, wai kawai saboda ba sa son annabi Muhammadu shikenan su ne da taskar na da annabta, su lahibuna ba sa son, ba lahibuna ba sa annabi Muhammadu, tunda ba sa son annabi Muhammadu la yakuna nabiyya, ba zai zama annabi ba. La yuhibbuna Muhammadan walakin kaza'ina nubuwati bi dallah. To in ba sa son manzon Allah, taskan nada annabta da risala tana hannun Allah, ma'ana ikon Allah ne. Tunda ku Allah ne yake yin abu, shi Allah an yi abu ca zai zalika fadlullahi yuti mai yasha. Wannan falalar Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya so. Shi ko idan Allah ya yi abu kace baka so, to ka game da matsala. Kuma ita ni'ima dama haka take, duk wanda aka yi wa ni'ima to ya sai ya game da wanda yake ganin shi ba haka ya cancanta ba. Shi yasa fatan bayin Allah ka zama kai aka yi wa ni'ima ake ma hasada, ba kai ne Allah ya jarabe ka da hasada ba. Shine abin da ake so bawa ya ci gaba da fata. Wani bawan Allah wani lokaci yana wani addu'a yana cewa Allah ya ƙara ma mahasada, Allah ya ƙara ma mahasada. Shi bai gane ba, ya ce a'a, abin da ya sa nake ma Allah ya ƙara ma mahasada saboda alhairin ka ya ƙara yawa, domin alhairin ɗan adam yana yawa kuma yana ƙara samun mahasada ne. Haka ƙa'ida take, wannan sunna ce ta Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ita da hadisi, wa kullu dhi ni'matin mahsudun, haka manzo Allah ya ce duk wani mabocin ni'ima abin yi wa hasada ne, duk wani mabocin ni'ima abin ai masa hasada ne. To saboda haka ashe kenan Annabi alaihi salatu wassalam shine da aula Domin shine aka bashi ni'imomin da ba a baiwa duk wata halitta ba. Shi aka bashi ni'imomin da ba a bashi, da ba a yi wa kowace halitta ba. To wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana kenan duk a cikin tarihin manzon Allah ne. Yau mu sani a cikin tarihin manzon Allah waɗannan ayoyi tarihi zalla suke gaya mana na gwagwarmayar sayyidina Rasulullahi. To Allah ya sanya mu daga cikin wanda za a yi mana hassada, ba mu mu zama mana mutane hassada ba, kuma Allah ya mana maganin mahassada. Yawa wannan ita ce abin da Alƙur'ani yake nuna mana. Wallahu inna ma yuhibbu Muhammadan. Shaykhul Islam abin da ya kai a nan ya ce ka dai sani Allah yana son manzan Allah kawai. Eh, Allah yana son manzan Allah. Ma yamna'uhu minan nubuwa. To tunda ku Allah yana son Annabi Muhammadu, ba wanda ya isa ya hana Annabi Muhammadu ya zama Annabi Muhammadu. Shine karatun ayi. Yawwa, ba wanda ya isa ya hana wannan annabta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzo Allah. Wa kullu mulukil ard namat uyunuhum hadha kamulkul la ba bi dirhami. Da ita bayar Allah, idan Allah ya ba da ita, in aka yi ta bugawa sai an kai ta ƙasa, to sunnan Allah ce. Ai ta gugurmaya sai an kai ta ƙasa, ai ta wahala. Allah ya haɗa mutane da aiki sai sun fige sa. Ko yawa su sa Allah ya haɗa su da figarsa, kaga za ta yi musu wahala. To saboda haka sai ai ta gugurmaya a sa gaskiya ba ta da yawa, ai taron dangi a kanta. Haka aka yi wa annabawan Allah. Wannan shine fa alqur'ani yan uwa, wannan shine alqur'ani. Aka yi wa manzo Allah taron dangi, amma da yanzu shiru kake ji. Wa kulli mulukil ardi namar uyunuhum wa hadha ka mulkul lahi ba bi dirhami. Shaykhul Islam ya faɗi irin wannan irin kalubalen da ya gama da shi ma ya ce ka gaya masu mulkin duniya sun yi bacci. Wannan matsayin ba da kwandala ake saya ba, ba da alfarma ake sayan sa ba. Ba a sayan irin wannan matsayi da alfarma ko da wane jikan wane ko wane. A kawai in Allah ya abu shikenan, in ka yadda shikenan ka huta. Eh, in baka yadda ba kuma ka ɗauko kanka babban aiki. Eh, gatan Allah ya fi taron dangi kenan. Je koyo Hausawa. To haka abubuwa suke kullum. Qur'ani kamar yadda muke faɗa, mu sabo muke kallon sa wallahi. Kullun sabo muke kallon Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sake jefa wata tambaya fa yanzu. Am humul musaydiruna ko? Ko su ne musaydirun? Tambayar kafirai ake. Kuma ana tambayar mahasada fa har yanzu ila mil qiyamati. Duk abin da ya gani na ni'imar Allah kake inkarin sa, kake shakka, kake ada da shi, Allah ya tambaye ka. Am humul musaydiruna, kai wai ko su ne ma aljabbaru ne? Ko aljabbarai aka sa? Kai san dai Allah shine aljabbaru. Wai ko su ne masu ƙarfin sama da ƙasa ne? Mu ma mu gano ba fa. Wannan ga ake gaya wannan. Ko su ne aljabbaru wanda alƙaharu ne, wato alƙaharai aka game da su. Mu mu sani ba, ko su ne allolin ne? Eh, ba mu gane ba. Eh, Allah ya sani. Yawa, musaidiruna ɗin nan, wato almutasalliduna aljabbaru, wanda suke tirsasa abu cewa in Allah ya abu za su zo su ce ba su yadda ba, dole Allah ya canza. To sun isa? In Allah ya abu ka bi kawai. Gashi nan a cikin wannan tafsiri na Shehu Ibrahim. Eh, shafi na 17. Tambaya yake, an hum musaidiruna almutasalliduna aljabbar am lahumul qaharu, ko qahariyan mata su ce ne kamalillahi, kamar yadda Allah yake alqaharu, su ma yanzu sun zama qahare. Tun ku an rinjaye su. Eh, ba su ba kayan su. Wannan Alqur'ani ya baka labari, amma yana nufin ka shafa kanka ruwa a cikin duk abin da ga Allah ya yi. Eh, ka shafa kanka ruwa abin da duk ga Allah ya kai kakura. Allah ya ce zai sake tambaye su kuma har yanzu ragargazar makiya annaba ake, makiya gaskiya kenan. Yawa, Allah ya ce
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Wallahi halin dan adam yake gaya ma sai alqur'ani na farko da na tsakiya da na ƙarshe. Su yanzu annabtar manzo Allah ce ta musu kabe kabe, kuma an riga an gama, bayan da za a yi. Shine abin da Allah ya ce. To tunda ma sun kasa amsa, ga wata tambaya. Am lahum sullamun, ko suna da tsani ne? Akwai tsanin hawa sama ne? Kai, amma kwa da zai ya tsawo, tunda lamarin Allah mulkinsa sama ake ta shabba shi da shi ake tabbatar masa. Sai Allah ya ce to am lahum sullamun, sullamun tsani fa kenan, tsani dai da ka sani irin na yan nefa guda nawa za samu ya kai sama. To shine Allah yake tambayar sa, babu, amma kure su ake har gida.
Ita ƙarya binta ake a hankali a hankali, sai an bi ta har ƙarshen ramin, sai a ɗaga ta, a ɗaga ta yadda ka san ana ɗaga gafiya a riƙe jelarta, sai a maka ta da ƙasa. To haka ake bin ƙarya, a hankali ake bin ƙarya da gurguza ta. Shine Allah ya ce am lahum sullamun, wai da Allah ko suna da tsani tsani ne markan ila sama'i wanda zai tafi zuwa sama, yastami'una fi yas tambayo shin annabin na gaskiya ne, waye naɗa shi? Ka san an naɗin duniya ne sai a je a samu wanda suka yi, mu fa da kuka naɗa mana wane bai yi ba fa, sai a yi kaza kaza, ya kamata a iji. To Allah ya ce to kuna da tsani? In kuna da tsani ku hau ku je ku tambaya. Hal yumkinuhum an yad'u salalima, shin zai yiwu a gare su sanya tsaninnika wai sa du su hau ila sama zuwa san fariyatu bin nubuwa, su je su ce nadin annabi Muhammad da aka yi bai yiwu ba, su yanzu ga wanda suke so a nada dan gata. Sai gaji Allah sai ce idan suka zo wayu iliman sha'u, ka bi mu ga karatun nan, sai su ba da annabta din ga wanda suka zo, ga wanda suka so su bayar. Aw yunazi'un nabiyya, ko suna jayayya ne da annabi sallallahu alaihi wasallama, jayayya suke yi. Ka san yana daga cikin halayyar dan adam, algata malam, mu a nan muke samun ilimin halayyar dan adam.
Faranta.
Duk lokacin da dan adam ya ga wani abu ya daure masa ido wani lokaci, sai kuma ya tafi gayya, ya je gayyato wannan, yana so ya huce, sai abin ya iyuwa, sai ya tafi. Kamar dai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, ka san ai wasu akwai wasu mutane guda biyu, akwai Abdullahi dan Ubay dan Salul, shi daga cikin kabilar Sadama an yi yaƙoƙi duk manyan sun mutu, sai aka ce to yanzu shine sarki, an Rasha hashi zai zama sarki, shugaban munafikai ba kenan, shi an naɗa shi zai zama sarki, kamar an raba aibi, an raba aibi har rana kala za a rantsar. To kafin ranar ta ƙara zo sai ga annabi ya zo Madina, har yanzu ba a ta da gayyar ba, har yanzu gayyar ta buruwa. To shi ya ce kafiri ne matsoraci ne, ya zo ya imani na gaskiya ya kasa, sai dinga kutun gwila a lamarin manzon Allah. Shi ko Abu Amir Ar-Rahibi wato wani mutum ne mai ibada shi kuma a Madina, ya fara jin diriri kai ka ce shi za a yi wa fatahin annabta din. Har tambayar Yahudawa yake, wai annabin nan ya kusan zuwa kuwa? Shi fa yana jin ruhinsa yana motsa ko shi ne. Sai wasu Yahudawa suke cewa ai muna tunanin kai za ka zama ma annabin nan, irin haskenka da matsayinka. Shi kawai yana tunanin shi ne ma annabi da kawai sai ga manzo Allah. To wake ta tasa Abu Amir Ar-Rahibi. To shi ne yan abin ya ci ya ci ya rasa yadda zai maganin abu, sai zo ya samu annabi Muhammadu, in ni ne da gaskiya ko kai ne da gaskiya, Allah ya tozarta wanda bai zo da gaskiya ba, ya masa kisan wulakanci a daji shi kaɗai. Haka zai zo gaban annabi yana wannan rashin mutuncin. Ya gama addu'a sai ya ci Allah ya wa duk wanda ya zo da ba gaskiya ba a cikin ni da kai ya annabi, Allah ya masa kisan wulakanci a daji. Annabi ya ce amin, kuma wallahi haka aka yi masa. To yana daga cikin halayyar ɗan adam, in mahassadi ne, hassada ta hassada, sai ya tafi dinga gayyato kaza, na je na ai ada akai kaza a guri kaza, ai kaza sai a guri da ya gaya muku, ai muna tattauna akan cutar hasada, ai tana da alamomi, tana yanda ka san likita zai ce ya kake huci, ya kake fitsari, yaya kake bacci, ai likita yana tambayar mara lafiya irin wannan. To ita hasada ɗin nan tana da alamomi kala kala. In ka ji an faɗi wane yana da kaza, sai wani ce ayya ai da akai kaza, kafin ka faɗa kafirai sun gaya annaba irin wannan, sai ai da akai kaza a guri kaza. To wai yana nufin wannan ba wata daraja ce da shi ba, kai kake ganin yana da daraja. To shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa kafiran zamanin manzon Allah. Mu kuma muke kallon abin ta fuska ta cewa alqur'ani ba fa wucewa ba, yana nan dindindin shi alqur'ani. Saboda haka Allah ya ce to su hau sama su je su ci gito ko za su samu irin annabi din. Sun yi zama su tafi sama? Ai ba su isa ba. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falyati mustami'uhum, sai wanda suka tura din in kun ba holo 11 zai hau, ko wani abu za su harba. To bayan ya je ya samo labari, ya zo bi sultanin mubinin da cikakken labari. Man qadara minhum an yadhhaba ila sama'i, gashi na ya ci gaba da fasara maka. Wanda ya sami iko daga cikin su cewa zai tafi sama, wa ya'ti bi kitabin, ya zo da wani littafi irin alqur'ani, fa yanazi'ul Mustafa, ya ja in ja da manzon Allah ya kwali ati bihi, mun bashi dama ya hau, ai ba guri, mun bashi dama. Saboda lokaci sai an kura dan adam yake hakura, sai an tirsasa shi. Wani lokaci dan adam kawai ta da a mu ai kawai wane ne, sai ɗauko abin da bai kai ya kawo ya ce ai mu shi muke yi kawai, ko an yarda ko ba a yarda ba. To wannan sunansa kirari. Na sha baku labarin kirari.
Ai akwai wani abu kafi kaza ko? Ai kirari ba shi wannan abu. Da Allah ne kafi kaza ne, kafi kaza. Ba kuli-kuli ba ne? Ake dakawa, wai kaji saboda tsabar kirari sunan wannan kuli-kulin an sa masa dan magi haka, kafi kaza. Yanzu da Allah kafi kaza ko yafi kaza? To amma ba shi ya sa masa kafi kaza, ni riƙe kafi kaza kaban kazar. Riƙe abin da ya fi kaban wanda aka fi. Ai akwai kafi zabo ma ko? Ko kuwa? Kafi zabo me kafi zabo ne? Wani farin mage ne, to riƙe kafi zabo ni kaban zaɓen. Kai ka san kafi zabo bai fi zabo ba. To akwai irin wannan duk gashi na Alkurani ina gaya mana. Akwai wani abu ma kafi sallama ko? Wai me ya fi sallama? Wai turare ne ya fi sallama. Wannan kirarin banza ne kawai. To da akwai irin wannan shine abin da Alkurani yake gaya mana a nan. Jama'a ku daɗa faɗaɗa tunani a cikin Alkurani fa. Yau mu muna amai ne cikin abin da muka fahimta. Gwargwadon abin da muka fahimta. To shine abin da Allah yake gaya musu, yake kusa su. Cewa to su tura ɗan aike man saman. In tunda a sama suke kalla, ya zo musu da labari in yana da ikon haka wanda zai ja in ja da manzan Allah. Babu wallahi. Allah ya ce,
أم له البنات ولكم البنون.
Su har yanzu waɗannan makiya na manzan Allah kafirai, al'adarsu ta gudana cewar ba sa son haifa musu ‘ya'ya mata. Kafin bayyanan manzan Allah, Larabawa idan aka haifa wa mutum ‘ya mace, guduwa yake yi, baya son a game da shi. Me aka haifa mace sai su binne ta, wai zal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Manzo Allah ne da ya zo ya bayyana ya ba mata yanci a duniya. To kuma su ba sa son ‘ya'ya mata, su sun fi son a haifa musu maza, suna alfahari da wannan. To kaga a yanzu idan mutum in an haifa masa ‘ya'ya mata yana jin haushi, to sai ya nemi kujerarsa a can. Shi dai ba zai zama kafiri ba, sai dai zama munkiri kuma. In Allah ya baka ‘ya'ya ka karɓa, ‘ya'ya mata aka baka ka karɓa, ‘ya'ya maza aka baka ka karɓa, kai musu fatan su zama na Allah da manzon Allah. Domin wani lokaci ‘ya'ya matan sai su fi tausayi fiye da ‘ya'yan mazan ma kai baka sani ba. To saboda haka su al'adar su binne ‘ya'ya mata suke. Amma kuma da ƙarshe suka ce ai sun gano Allah yana da ‘ya'ya. Su dai waɗannan mushrikan Larabawa, ai Allah yana da ‘ya'ya kuma mala'iku ne ‘ya'yan Allah kuma mata ne. Sai Allah ya ce kai tilka izan ismatun dhiza, kamar yadda za mu samu a cikin suratul Najmi. Yace gaskiya an kwaran. In ji Allah. Yace gaskiya gaskiya rabon nan an cucan. Yanzu ku da ba ku san ‘ya'ya mata kuma ni yanzu ku tarkata min matan kan ku kuma ala kuma lambana. To shine wannan aya take bayanin waccan. Am lahul banatu. Shin shine yanzu ‘ya'ya mata na Allah ne ko? Wala kumul banun, ku kuma kun zaɓe idan ruwan? To amma kun kware ni. Shine yaquluna innal mala'ikata banatullah. Suna cewa ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Kaifa yakunu lillahi banatu wa antum la tuhibbuna albanati. Ya za a yi ku tarkata Allah ‘ya'ya mata? Shine wani lokaci zaka ji Allah yana cewa aw man yashau fil hilyati ko fil kisami ghairu mubin. Yanzu kwa tarkata mun ‘ya'yan da su a cikin kwalliya aka yi su, su fa a cikin kwalliya, inda ‘ya'ya mata ne ‘yan kwalliya ne. Idan aka samu ɗa namiji saurayi ɗan shekara 18 ya kwan ɗaya biyu bai wanka ba, yana garjin balagan nan, yana tashin warin hammata da waye, kwana ɗaya biyu bai wanka ba, kwana uku, to wannan za a ce kai wannan balaga ce cikin ƙasa. Amma in ya mace ce ta kai wannan ta kwan ɗaya biyu ba ta wanka ba, to kaga ta fita daga ka'idarta. Ita a tsafta aka same ta, ita yar kwalliya ce. Fil yati wa fil kisamu ghairu mubin. Kuma irin wanda in an zo rigima ma ba sa iya faɗa gaskiya. Kin yi cuta ki kuka, a cuce ki ki kuka. Shine ko fil kisamu ghairu mubin, halayya ce. Ta yi cuta kuka za ta yi, an cuce ta kuka za ta yi, da an yi rigima da ita sai ta sa kuka. Ko tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya, dole ka zo ka ce ma ai tana da gaskiya. Sai ta cuci ɗa namiji a zo za a ce haba da girman ka kake fara da yan cutar zafa ta ba. To Allah faɗa halinta. To Allah yana gaya musu cewa ku wato ku kwaɗan ‘ya'ya maza, ni kuma ku ban min ‘ya'ya mata. To wannan ai zalunci ne. Shine wallahu huwal mudi. Yanzu a nan kun yi wa Allah adalci, Allah mai baiwa shi yake bayarwa, har ma in kun yarda Allah yana da ‘ya'ya mata, to amma yanzu ai ku kanku kun yi zalunci. Yanzu Allah da zai baiwa shi zai sai kekkera maza, sai kekkera maza duk ya ba ku, shi kuma da yake yayi din sai ya ɗebi wanda ba kwa san ya ce shi ne nasa. Ai duk wanda yake abu ai mai kyau zai ɗiba. To wannan ake tambayar su saboda ƙure su.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake tambayar su fa, duk fa annabi suka taba. Ya ce
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
To ya Rasulullahi, har yanzu ba su da amsa. Tambaya ta gaba ya Rasulullahi, am tasaluhum ajran, wai ko ta kai imanin nan sai an saya ne? Duk wanda zai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sai ya je kamar naira miliyan 100? Ko haka ka gaya musu ne shi yasa suka ki sallamawa ne? Ko tsada musuluncin ya musu ne? Kalmar shahada ko tsada tai shine tasaluhum ajran alama ji'tahum bihi min addini, akan abin da ka zo musu na addini, ko tsada ya musu. Am hadha tamadi alal kufri sababuhu al-bukhl, ko ainihin wannan ci gaba da kafirci da suke yi rowa ce ta sa dan ba sa son sa sai musulunci. Halin rasulu sallallahu alaihi wasallama ja'ala alaihim gharama, shin manzo Allah ne dora musu bin bashi ne? La yu'minu ahaduhum, ɗayan su an ce ba zai imani ba illa iza da fa'a malan kasiran, shin sai ya sai la ilaha illallah da kuɗi ne, ko kuɗin ne ya musu tsada ne? Ba ɗaya bare kanwa biyu, ƙiyayya ce. Fahum min magaramin musqalun, ya zamana akan biyan bashin abin ya musu nauyi suke jin karɓar imani. Fahum musqaluna min magarim fa khafu, suke jin tsoron min dafa il amwal, ba za su ba da kuɗi ba. Fa habasahum zalika al khawf, sai wannan tsoron ya tsare su anil imani, bisu imani ba. A'a, ba haka ba ne, kafirci ne da kiyayya. Allah ya ce
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Har yanzu dai makiyan nan a tambaye su dai adawar da suka yi da manzo Allah suka tsokano ake ta tambaye su. Am indahumul gaibu, to wai ko suna da gaibu ne, ko sun san gaibu ne? Bai san ta ba. Eh, bai san ta ba. Eh, am indahumul gaibu, ko gaibu ce suka sani, akwai gaibu a tare da su. Fahum yaktubuna, suke rubutawa. Am indahum ilmul gaibi hatta yumkinuhum munaza'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta yumkinuhum munaza'atun nabi, har ya zamana sun iya samun damar ja da manzon Allah fil ba'as, a cikin magana tashin kiyama, sun ce ba za ta tashi ba, ko umurul akhirah, ko lamarin lahira, allati hiya ghaibun, wanda al'amari ne na gaibu. To ku sani, wa ma dala Allahu alaihi, Allah baya nuna gaibu ga kowa illa Muhammadan, sai manzo Allah. Alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Annabi Muhammad Allah ke sanar da shi gaibu. Wa hum la ilma lahum bihi, su ba su da wani ilimi akan lamarin gaibu. Fa kaifa yunazi'unahu, to dan me suke ja da manzon Allah? Ja da annabi ba kyau ba daɗi fa. Duk fa za a ba a ga ƙarshen su fa a Badar fa, za a jefa su a rijiyar Kalibu fa, in ba su imanin ba, su ko ba su imanin. Shine suna ja da manzon Allah. Idza akhbara bi shay'in min amri al-akhirah, idan ya faɗi wani abu daga al'amarin lahira, laysa lahum illa taslim, abin da ya kamace su bata kamata su ja in ja ba sai miƙa wuya fakar kawai. Li'annahu ya'lamu ma hunalika, domin annabi ya san abin da ke can, wa hum la ya'lamuna, su ko ba su da sani akan haka.
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
To bari dai, ko suna nufin mugun tanadi ga manzo Allah. Ka san da suka buga suka buga suka ga lamarin manzo Allah gaba kawai yake, ci gaba yake, ana samun nasarori. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mutanen Madina su imani, sun yi imani, sun karɓa. To kuma sai suke tunanin, to wai ya za a yi ne? Sai suka je wani gida da ake kiransa Darun Nadawa. Wani gida ne wanda Kusayyu ya gina. Shi wanda za a tattauna da shi a Darun Nadawa sai mai hankali, sai mai adadin shekara kaza, sai dan dangi. Saboda haka suka ce za su tattauna me ya kamata a ɗan mataki ga manzo Allah. Tunda a farko ai sun sha zuwa gurin Abi Talib su ce ga 'ya'yansu kyawawa, Abi Talib ya karɓa a maimakon manzon Allah, kaman Ammaratu bin Walid. Ai kyakkyawan balarabe ne, suka ce Abu Talib ya karɓa Ammaratu bin Walid a maimakon manzon Allah. Abi Talib ya ce ko raina mun hankali, in ciyan muku da ɗanku, in ba shi kulawa, ni kuma in ba ku nawa ku kashe shi. In na ciyan muku da naku kuma kuna kashe nawa sai mun tawaye, ai kun cuce ni. To saboda haka daga ƙarshe dai suka tattauna me ya kamata a ɗaukar manzo Allah, sai suka ɗauki haya kilas wanda za su wato ɗauran manzo Allah wai a biya su. Suka ce su abin da suke tunani, domin ai tattauna da suka yi rufe gidan suka yi, wane ya kawo shawara ko a kori manzo Allah, suka ce wannan shawara ba ce ba, ko ai wa manzo Allah kaza, wannan shawara ba ce ba. Daga ƙarshe dai suka ba da shawarar ƙarshe, yana da kyau a ɗauko kowane ɗan ƙabila babba su yi manzo Allah kisan gilla, dole ƴan uwan manzo Allah su haƙura su karɓi diyya.
Shine abinda Allah ya ce am yuriduna kaidan, ko suna nufin mummunan tanadi dan hallaka manzan Allah, sun yi nufin sa hallaka manzan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ko sai na lokacin da kafirai suke mugun tanadi gare ka, wasu sun ba da shawara a wannan mitin din tattaunawa, li yuthbitu ka, ce wasu saka a daki su rufe ka ba fita har abada, aw yaqtuluka, ko kuma su ɗauranka, aw yukhrijuka, ko su kore ka. Ai wanda suka ce a sa manzan Allah a cikin ɗaki a rufe shi kamar ɗakin tattabaru, wani ya ce idan aka yi haka masoyan za zo su far da shi. Wasu suka ce a kore shi daga garin. Sai suka samu firasa cewa ta a kore shi duk inda yake yana da kaifin bakin da sai ya ja mutane. Sai daga ƙarshe dai suka jefa ƙuri'a, an ce Iblis ne ya zo ya ƙwanƙwasa gida na Jadu, ko tsohon na Jadu yana ƙwanƙwasawa, suka ce daga ina kai tsoho? Ya ce shi daga Najadu yake. Ya shigo ya ce abin da za a yi ku selecting ɗin matasa su ɗau mataki a kansa. Saboda haka Allah ya gaya manzo Allah, manzo Allah ya jira. To shine wannan wato Allah ya ci ya rufe ayat da wayam kuruna wayam kurullah wallahu khairul makirina. Allah ya ce am yuriduna kaidan, ko suna mugun tanadi ne ga manzon Allah. Fallazina kafaru humul makiduna, su waɗannan kafirai su ne masu tsantsar makida a lamarin manzon Allah. Hazal kaidu, Shaykhul Islam ya ce wannan mugun tanadi ita ma'ufi Darun Nadwa, sun haɗu ne a Darun Nadwa kamar yadda muka yi bayani. Kuma duk tattaunawa da za a akan bishe gaskiya, to irin wannan fa gida ne irin Darun Nadawa wannan. Kuma duk tattaunawa da za a ce za a bishe gaskiya, to kwafi ne irin na Darun Nadawa, kamar yadda Alkur'ani kullum sabo ne. Karka tsammanin kafirai sun gama sun tafi. A yanzu duk lokacin da gaskiya ta zo kace zaka tattauna don ka ga bayanta, kana kwaikwayon irin waɗannan dabaru ne, domin su ma ai hankalinsu ne ya ba su su yi irin waɗannan dabarun don su ga bayan manzon Allah. Wannan dabarun sun ci musu, ba su ci musu ba. Fa hal mana ul mahi tawafa li baitihi bi Makkah yawmal fatah wa katabuhai. To haka Allah ya musu. Saboda haka Allah bai ba su nasara ba. Fa abramu kaidan, suka kulla mugun tanadi, walakin allazina kadu humul lazina sayahlakun. Wato wanda suke mugun tanadin nan su ne waɗanda za su halaka. Hafizallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shi ko Allah ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa halakahum yawma Badarin, amma a ranar Badar duk waɗanda suka wannan mugun tanadin da manzo Allah sai da aka ƙarshen su. Ahlu Darun Nadwa jami'an utulu bisayfi, duk waɗanda suka yi wannan tattaunawa don a cutar da manzon Allah sai da aka kashe su da takobi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Am lahum ilahun, ko suna da wani Allah ne gairul in ba Allah ba? Babu. Am indahum ilahun akhar, ko suna da wani ubangiji daban ma'a haza tare da Allah? La yumkinu aidan, haka ma ba za ta yi ba. Fa subhanallah, ko subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah amma shirkuna daga abin da suke tara Allah da shi. To ina gani lokaci yana kallon mu, ayar da zamu dora akan gaba tan ma dai ta wato ta'annatin ne har yanzu, domin wato a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke zuwa su ce da manzon Allah, wai istikara suke ta jahilci. Abinda suke faɗa, Allahumma in kana hadha huwal haqq, huwal haqq min indika, wai in dai alqur'anin nan da manzon Allah ya zo da shi in dai gaskiya ne daga gare ka, ka ji wata istikara, wai in dai alqur'ani gaskiya ne, in dai annabi gaskiya yake, fa amdir alaina hijaratan minas samai, to ai mana ruwan dutse. Ka ji dabbanci, kai da zaka ce in gaskiya ne a sa ka shirya, ko in gaskiya ne abin nan a ƙara ma lafiya, amma za su zo gaban manzo Allah su ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, Allah in dai wannan abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne daga gare ka, fa amtir alaina hijaratan min samai, ai mana ruwan dutse daga sama ya ragargaza mu. Kai kafiri bai ba, wai in ma ba ruwan dutsen ba a wuce na bi azabin alimin, ko a zo mana da azabar da za ta fi ƙarfin mu ta gagare mu. Wannan shine abin da za a faɗa a gobe inda aya take nuna take cewa wa in yarau kisaban, wani lokaci idan sun gama alamar ta azabar ta zo musu, to dai ina gani lokaci ya riga ya cin mana ƙwarai da gaske. Amma dai al'ayi halin lamarin manzo Allah kullun taslimi yake nema. Yau wannan alkur'ani da ake karantawa mu daina jin cewar wai da aka yi wannan, a'a, eh gaskiya ne kafirai an hakaito lamarin da suka yi, amma a yanzu duk abin da ɗan adam zai zamana a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mutum ya tsaya ya dibi-dibi ko Allah ya ba wani abu, ya ba wani mutum abu na baiwa, ilimi ne, lafiya ce, mulki ne, dukiya ce, wani abu ne Allah ya baiwa ɗan uwanka baiwa, Allah ne ya abun.
Sai ka ji zuciyarka tana tafarfasa, to ka tuba. Saboda shi da Allah ba fasa zai ba. Duk abin da Allah ya bawa, wannan fa shine wato muhallin shahid a zamaninmu na yanzu. Saboda hassada tana cin mutane, kuma hassada cinye aiki take yi kamar yadda wuta take cinye kirare. In wani ya samu abin nasara a rayuwa, ka taya shi murna. Eh, ka taya shi murna, kai ma daga ƙarshe Allah sai baka naka. Ko ma bai baka ba dai ka samu lafiya. Yauwa, baka ɗora kanka cutar ba gaira babu dalili ba. Allah ya sa ya zama mun amfana da al'umma ba mun cutar da su ba, dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Kamar yadda sunna wannan zawiya take, duk lokacin da aka gama irin wannan jilsa muna ba da lambar waya saboda abubuwa kamar guda uku cikin yadda muka kuskure a gyara mana, mu ba malamai ba ne, muna karɓar gyara, ko kuma a ba mu shawarwari cikin tsara ayyukanmu don a ci gaba, mu gudu tare mu tsira tare, ko kuma mu ɗin mu ba da shawara cikin wasu abubuwa da ake gani za mu iya ba da shawara ɗin. Saboda haka ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام